Mu kiyaye, kowane irin al'amari na addini yana da tsari kamar yadda ambata baya. Kuma addinin Musulunci al'amarinsa al'amari ne taufiqiyun, ma'ana wanda ake son ka tsaya inda an ka tsayar da kai. Ba a son ka ƙirƙiro wani abu, ka ɗora ma kanka wani aiki wanda Allah bai ɗora maka ba, Annabi Muhammad bai ɗora maka ba, kuma ba wani cikin magabata wanda ya ɗora maka wannan aiki. Duk ƙwarewarka a cikin harshen Larabci, duk ƙwarewarka wajen fahimtar addinin Musulunci, wallahi dole sai ka tsaya an shiga gaba gare ka an ce ka yi sannan ka yi. Haka sahabban manzan Allah suke sallallahu alaihi wasallam, suna jin Larabci, sun ƙware wurin Larabci, sun san Larabci, amma idan al'amari ya zo na addini dole sai sun kuma suna tambayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za mu yi, mi za mu ce? Za ka fahimci wannan yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya akan umurni da Allah ya yi na ayo manzan Allah salati. Ai Larabawa ne, sun ƙware cikin Larabci, amma ba su iya komawa gehe su ƙirƙiro mu annabi salati ba, sai da suka tambayi manzan Allah, ya za mu yi salatin? Mun san yadda za mu yi ma sallama, amma ya za mu yi ma salati ya manzan Allah? Don a nuna maka addini sun aka yi ka tsaya sai yadda aka ce ka yi sannan ka yi. Addinin ba naka ne ba, kai sa ka an kai an ka ce ka yi. Wanda ya sa ka ce ka yi shi ne zai baka umarni, kuma ya aiko gudan manzo don ya karantar da kai wannan addinin. Kuma wallahi babu addinin da za ka yi, babu aikin da za ka yi Allah ya karɓe shi sai aikin da annabi ya karantar da kai shi kai sannan Allah ya karɓa. Duk aikin da ka ƙirƙiro ma kanka ko wani ya laɓe ya ƙirƙiro maka shi ya ce ka yi kai, wallahi gobe alƙiyama za ka ji kunya. Za ka zo lokacin da ake ba da sakamako ga bayan Allah da sun kai aiki wanda Allah ya ce a yi suka yi, kuma yadda manzan Allah ya ce a yi suka yi. A lokacin da ake ba su sakamako za ka zo ka taro hannu a ce ka je ka koma zuwa ga wancan da ya saka aikin da kai ba mun ka ce kai ba. Ka kusan iyakar kunya, iyakar wannan kunya, kunya kiyama, gobe alkiyama, sadda kowa ke son ya tsira, sadda kowa ke son ya samu kyakkyawan sakamako da zai shiga aljanna, a lokacin ka ji kunya saboda aikin da kai ba Allah ya ce kai ba, manzo Allah ya ce kai ba. Wallahi wannan ita ce hasara, ita ce kunya, babbar kunya da babu irinta. Allah ya kare mu daga gare ta.